Wanda ya aikata istumna'i ya haɗu da wa'innan matsaloli, to in Allah ya yarda ga abubuwan da za ka nema ka haɗa domin samun waraka da izinin Allah. Wanda ke fama da matsalar ƙanƙancewar gaba, lokacin da ka aikata istumna'i gabanka ya ƙanƙance, lokacin da ka aikata istumna'i kana fama da ƙurajen gaba, istumna'i da ka aikata yana sa maka ƙaiƙayin matse-matsi da matsalar fitan farin ruwa da zafin jiki da yawan ciwon kai da rikicewar tunani, to ɗan uwa ka haɗa wa'innan abubuwa, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da izinin Allah. Ku yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Abu na farko da za ka nema domin haɗa wannan ingantaccen magani mai kyau da nagarta, abu na farko ka nemo garin habbatu sauda. Abu na biyu ka nemo kurkum. Abu na uku ka nemo tafarnuwa. Abu na huɗu ka nemo citta mai kwanso, citta mai kwanso. Sai ka nemi namijin goro. Wannan haɗi in ka nema za ka daka namijin goron, za ka haɗa su ka tafasa su a ruwan ɗumi, ka tace, ka matsa lemon tsami a ciki. Bayan an tafasa an tace, sai a matse lemon tsami a ciki, a sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. In Allah ya yarda lokacin da ka je ka tsugunna fitsari, za ka ga yadda za ka fitsarar da mataccen mani, za ka ga yadda za ka fitsarar da sanyin mara. Insha Allahu za ka ji daɗi kuma za ka yi mana addu'a. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 080 67 98 93 38.